يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, mafi soyuwar wuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ahabbu biladi ila Allah masajid wa abghadu biladi ila Allah aswaq. Mafi kyawu, mafi soyuwar wuri a wurin Allah subhanahu ta'ala shine masallaci. Mafi ƙin inda Allah yake ƙi shine kasuwa. Masallaci saboda ana ambaton Allah, ana sallah, ana karatun alqur'ani, ana raya shi da ibada. Kasuwanni saboda ana cika su da rantse-rantse na ƙaryayyaki da kuma zage-zage da kalamun da ba su dace ba. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya ba mu falala da alkhairin da ke zama a cikin masallaci ana ambaton Allah. Muhabara da muke so mu gabatar yau tana da harshe biyu. Harshe na farko akan amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar. Amma kasancewar wannan umarni na Allah subhanahu ta'ala da mu tsayu da umarni da kyakkyawan aiki, mu tsayu da hana mummuna, ya ƙunshi kowa, babba da yaro, namiji da mace, mata aure da ba da matar aure ba. To kasancewar galibin waɗanda ke nan da ni magidanta ne, iyaye ne, sai muka ga cewa mu faɗi me ya wajaba gare su na amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar a karan kansu su, wanda ya kamata su yi da shi. Dukkan mu a cikin musulunci dakarun musulunci ne mu, kuma kowa yana tsaron wata ƙofa ta musulunci wanda shari'a ta ba shi kiyaye wannan ƙofar, wanda ba a so kuma ya bari makiya abokan gaba su shigo wa musulunci ta wannan ƙofa. Da haka hadisi ya tabbata na hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa daga cikin ku mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Daga cikin mahallin shahid ce: wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata ranar alkiyama. Yan uwana, iyayena da suke nan, ko a nan duniya aka ce maka an shirya maka tambaya, ko da daga mijinki ne ya ce miki akwai tambayoyin da nake so na miki, ko mahaifi, ko wani ɗan uwa wanda kake ganin kima yana sama da kai, na tabbatar da cewa hankalinka zai tashi. Za ka tsaya kuma kai ta tunanin me za a tambaye ni. Za ka kai komo kana ta kirko, in aka ce kaza zan ce kaza, in aka ce kaza kaza, kila matsalar kaza ce, kila rikicin da muka yi da wancan ne, kila ba'asi yake so ya tambaya akan kaza, kila akan maganar abincin gida ne. Za ka ruɗe ka kasa inda za ka kama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tabbaci cewa lalle za a tambaye ka, kuma wanda zai tambaye nan shine Allah subhanahu wataala. Kuma.
Ina za a yi tambayar nan? Ba daga kai ba ne sai shi a ɗaki, a gaban duniya gaba ɗaya za a tambaye. Amma an baka sata amsa, an faɗa maka daidai inda za ka yi karatu, daidai inda za a tambaye ka. Ke mace, ina aka ce za ki tarbiyyar ki? Fi baiti zawjiha, a gidan mijinki. Tambayoyin da za a miki, yaya kika kula duk da abin da ya shafi gidan mijinki? Idan muka zo muka ƙirga, me ya ƙunshi a sto ɗin nan na gidan miji? Mutuncin shi, dukiyar shi, kyautata masa, zamantakewa da mutanen da suke da alaƙa da shi, ‘ya'yanki, da sauran abubuwan da kika san za su iya shigowa a cikin wannan al'amari, kowa gwargwadon mijinki. Idan malami ne, har littafan shi da ke gida da tsara su da ƙuransu da gyara su, sai an tambaye ki a kansu. Domin shi ne nan, shi ne taskar shi, ita ce dukiyar shi. Idan ɗan kasuwa ne, idan marubuci ne, idan mene, idan mene, idan mene. Don haka abin da muke so mu yi magana akan shi ne abin da ya shafi amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, amma abin da ya shafe ki a gidanki, abin da ya shafe ki a mutanen da suke da alaƙa da gidanki, ƴan uwanki, ƴan uwan mijinki. Idan kika gyara muna nan, ita ma wacce ta gyara muna nan, ita ma gwaggo ta gyara muna nan, inna ta gyara muna nan, kowa a gidanta, to al'umma an haɗa unguwa lafiya kalau. Ba za mu sake samun rikice-rikice. Farko a cikin wa'annan abubuwa shine wanda kika fi kowa kusa wanda za a tambaye ki akan shine tarbiyyar yaranki. Za mu zo kan miji, amma tarbiyyar yaranki ita ce farkon mas'uliyya, musamman a wannan lokaci. Duk wata mace mai hankali yanzu ba sai an yi mata magana akan kyautata wa miji ba, ba sai an yi mata magana akan kwalliya ba, da gyaran gida da gyaran jiki da abin da ya kamata. Ta san abin da ake yi, ko don tsoron a ƙwace mijinta za ta tashi tsaye. Haka ne, so da yawa za ka ga sun shagaltu karance-karancen mata duk akan wannan ne, akan yadda za a yi su samu miji su mallake shi, amma sun manta sashe mai girma wanda yake da muhimmanci sosai a rayuwarsu kuma a rayuwar al'umma, wanda al'umma suke jiransu su ba da gudunmuwa akan wannan sashen, shine tarbiyyar yaransu. Tarbiyya a wannan lokacin, wallahi al'azim, ta fi komai wahala, ta fi komai tashin hankali. Wanda ma ya tsaya yana karatun littafai da bayanai akan tarbiyya yayin ƙarasa, balle wanda bai karanta ba, balle wanda yake zaune ba ruwan shi da binciken ya za a yi tarbiyya. Ban tsammanin cewa akwai malamin da zai zo ya ma mata lacca ɗaya, biyu, uku sai an samu wanda ya magana akan tarbiyya. Ko ɗaya, biyu, uku sai an samu wanda ya magana akan tarbiyya. Amma idan na tambaye ku tsakani da Allah, da wadda ta iya karatun mu da wadda bata iya karatu a cikin mu ba na Larabci ko na Hausa ko na boko, waye cikin mu yayi tunanin cewa ya samu wani littafi ɗaya, biyu da yake magana akan tarbiyya da zamantakewa da yara ya karanta? Mutum nawa ya karanta? Muna tsammanin cewa za ta samu haka ba tare da mun samu iliminta ba. Komai ilimi ne, karantawa ake yi, akwai yadda shari'a ta tsara a yi tarbiyyar yara. Me na sani, me kika sani? Tafi ban karanta ba, amma lacca nawa na halarta akan tarbiyya? Idan na halarci ɗaya, biyu, guda nawa na yi aiki da su akan abin da ake faɗa akan tarbiyya? Kun san matsalar tarbiyya? Me matsalar tarbiyya? Kun san matsalar da yasa yaran mu ba sa gyaruwa, kuma ana cewa mu yi tarbiyya kuma muna ƙoƙarin yi? Mu ne ba mu canza kawunan mu ba da kanmu. Ita ce kawai matsalar.
Da mu yi ƙoƙari mun zama salihan bayi, mun canza kanmu. Wani lokaci da yawa kashi 90% ba sai mun yi magana ba, yaran mu za su bi abin da muke yi. Daga kallon yadda ɗabi'ar mu take za su yi ƙoƙari su yi copying, musamman in tun suna ƙanana suka taso haka, to za su yi copying ɗin abin da muke su zama haka. Idan kika ga kina rikici da yaron ki akan ya daina zagi, ya ki dainawa, to ki tabbata ko ke ko babansa ko kuma waɗanda suke kewaye da shi suna zagi. Idan gaba ɗaya bai taɓa jin zagi a kewayensa ba, bai taɓa ji ba, wallahi ko ya tafi makaranta ya ji zagin nan ba zai ɗauke shi ba, don a cikin system ɗin ƙwaƙwalwar shi babu. An fahimta? Idan kika ga kina ta cewa yaron ki yayi karatu, yayi muraja'a, yayi karatun karatu makarantar shi baya yi, bai taso ya ga akwai habit ɗin karatu a gidan ba ne. Bai ga kina ɗaukan Ƙur'ani a wani lokaci kina tsayawa ki awa ɗai ba kya kula da komai sai karatun Ƙur'ani ba. Karatun littafai ki zo kina yi, wallahi idan ya taso ya ga cewa duk kika dawo makaranta za ki ɗauko karatu ki duba ki muraja'a, inda baki gane ba ki kira malam ko kuma ki sa alama. Yana kallon abin da kike yi. Da ya taso ya ga haka bai buƙatar ki ce ya dinga ɗaukan karatun shi yana muraja'a, bai buƙata. Amma ya ga kin shagaltu da wani abu wanda kike ganin shi yake da muhimmanci a rayuwarki fiye da komai. Yo ba a bakki ma kika fita kika je ba, ta katanga za ki leƙa kina yi maƙociyarki magana, ku yi fira akan turmi, ku tsaya nan wajen minti 30 kuna fira. Yaushe za ki faɗa mai ya daina zama da abokan shi suna fira? Ƙawarki za ta shigo gida ya ga kun zauna kun kai awa ɗaya kuna fira, kuna dariya, kuna raha, ba wani ambaton Allah a ciki. Kuma ki faɗa mai cewa ya daina zama wajen abokai suna fira. Ya za a yi zama ƙwaƙwalwar shi? Kun fahimta? So abin da almatsalar tarbiyya da wahalar tarbiyya shine sai ta fara daga kan kanta, kai sai ka gyara kanka. Duk yadda ake magana a kanta, wallahi ba za ta gyaru ba sai idan ka gyara. Ɗanki kina cewa tashi ki sallah, tana yi. Idan ta san cewa habit ɗin gidan nan, ɗabi'ar gidan nan shine da an ji Allahu akbar, Allahu akbar, za ka ga duk wanda ke gidan ya ɗauki buta ya alwala. Bayan da za a yi taso ita ba haka ba. An fahimta? So matsalar tarbiyyar da abin da ke fama, ka ji kowa yana kawo maka koken yaro na baya jin magana, ya cika taurin kai, ya cika kaza. Mu ne ba mu gyara kanmu ba. Domin shi yaro yana kwafiyan ɗin abin da yake gani. Ai Allah ya fitar da mu daga cikin cikin iyayenmu, kamar yadda Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah da ya fitar da ku daga cikin cikin mahaifanku mata, iyayenku mata, ya fitar da ku ba ku san komai ba. Amma sai ya sa muku waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ya ba ku wa'annan abubuwa guda uku domin su ne za su dinga ɗauka suna kwafe suna cika littafai, kana zama kana da ilimi. Kana sanin cewa yau ƙaran cokali a sam jin da Allah ya sa maka, idan cokali ya faɗi, idan kuma bishiya ta faɗi baka gansu ba, ka riga ka yi kwafin, ka san cewa wannan ƙaran cokali ne, wannan ƙaran faɗuwar bishiya ne ko gini. Tun kana jariri da Allah ya sa maka ji da gani da kuma tunane, sai ya sa kana ta haɗawa, kana ta haɗa ma'aluma, kana ta haɗa ilmoma da kake da su, har ya zama ka tashi in an ce kaza ka ce kaza, in an ce me sunanka ka ce kaza, in an ce kaza ka ce kaza. Wannan sam wal absar wal afida da Allah ya sa mana su ne suka sa. To don Allah lokacin da yaro yake jariri yana hannunki, da sam da absar da afida ɗin nan duk yana wurin wa? Yana hannunki. Don haka abin da kika jiyar da shi, shi zai zama a cikin kamus ɗin shi. Abin da kika bari ya gani shi zai kwafin ya sa a kamus ɗin shi. Yanda tunanin da aka sa mashi da yanda yake jin mutane suna tunane, haka zai dinga haɗawa yana tattara tunani. Idan tunane na ta'addanci da makirci da cutar da kishiya kake ji ko da yaushe abin da ake ta ka, wannan shi zai yi Mafi ne haɗa tunaninta ya fitar da tunaninta nan gaba shi za ta dinga tunani. Ba wani wuri ta ɗauko shi ba. Ko da aka haife ta an baki ita, Allah ya baki ita fari sol, takardar ta ba komai, yaron nan ba komai a rubuce a kwakwalwar shi, bai san komai ba. Idan ka ce mai zo, bai sani ba, yana jariri. Duk abin da kuka gani input ne, sawa muka yi, sawa muka yi, mu muka dinga sa mishi, mu muka dinga sa mishi. Shi yasa kamar da faɗa muku, yaro idan a kamus ɗin shi baka sa zagi, kalmar zagi ba, wallahi zai girma bai san ta ba, bai san ta ba. Yaro lokacin da yake faɗa maka magana ya zo ba daidai ba, bai san ma'anin ƙarya ba. Kai kake faɗa ma cewa kai ka fara ce mai maƙaryaci, ƙarya kake yi. Yanzu zai gano cewa irin magana shi sunanta ƙarya. Magana shi takan yi a zuciyar shi daidai ne. Don haka kai ma wata rana in kai zai ce maƙaryaci ƙarya ce, ƙanin shi zai ce maƙaryaci ƙarya ne, saboda kai ka laƙana mai, shi bai san ta ba. Ya ɗauki kofi ba da gangan ba ya fasa, hasararre, don kai mun hasara, don ka cutar da ni, don ka mun wulaƙanci ya sa ka fasa mun. Ƙaramin yaro ne, bai san kalmar hasara ba, bai san kalmar wulaƙanci ba, bai da wannan niyyar, ba tunanin mu ya wulaƙanta ki yake ba, amma kin laƙana mai, yanzu ya sani. Kun fahimta? So yaro da yake tasowa innocent ne, bai san komai ba shi. Kada ki ɗauki ma'anar da kike tunani a zuciyarki ita ce ke cikin zuciyar shi. Idan ya shiga ɗaki ya ga kin aje kuɗi, ya ɗauka ya ɓoye, ya je ya yi, shi ba sata ba ce sunan shi wurinta, bai san kalmar sata ba. Kina buƙatar tattaunawa ne kawai, ki ce mai, ina ka samu wannan? Ce ɗaki na ɗauka. Naka ne? Kai ka ajiye? A'a. To kowa da nashi, kai ma kana da naka, kana da tufafinka, kana da kaza, ni ma ina da nawa. To kowa ba a ɗaukan abun wani sai an nemi izinin shi. Amma baban shi na zuwa, ka ga yaron nan ban san inda ya ɗauko ɗabi'ar sata ba, yanzu da na aje abu sai ya sace. Ka faɗa baban shi ya ji sata ne sata. To duk abin da kuka gani kika sa yaro a baki, ya fi ƙarfin ki riƙe shi wallahi. Kuma mata kun fi kowa sani, kashi 90 na lokaci kuke tare da yaro fiye da matansa. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗabi'a da kika ga kina yi tare da mahaifin ƴarki, wallahi shi za ta yi ta je ta yi wa mijinta. Kada ki yi tunanin ta zo miki sama da haka. Ita ba mala'ika ba ce, koyo take yi, yadda kike kallon shi, yadda kike girmama shi, yadda kike duka. Ko da za ki ji cewa a'a, bari ki pretending, in kika ga yaran sun zo ki juya ki dariya, amma can ki mai balbalan bala'i, suna nan suna ɗauka. Duk mu'amalan da kike yi, ki tabbatar da cewa duk abin da kike yi kin auratar wa wani, to wallahi abin da kika shuka, guban da kika bashi, in guba ce, in alkhairi ne kika bashi, yanda kike haka za ki. Ana fahimta? So don haka maganar tarbiyya wannan shine abin da yake wajaba a kai. Malamai da suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullukum ra'in, dukkan ku makiyayi ne, masu kiwo ne. La'alla wasu ku sun san abin da ake nufi da kiwo. Idan makiyayi ban san ko haka ake cewa mana a sako, a ƙauyuka akwai a sako ko? Za a busa usur a sako awakai da komai su tafi, a tura mai kiwo ya je ya dawo ya zo. Dabbobin nan ya kuke gani yake kula da su? Duk inda haki yake, duk inda ganye mai kyau yake, duk inda ruwa yake, haka zai kai su. Abin da su za su sa musu ƙiba da kyau. Ha? Idan wannan tana da ciki, a tunkiya tana ciki ko akuya, ya dinga zai tarbiyyanta. A haihu ya ɗauko ya kawo maka ya ce a haihu. Kullum aikin shi bai bari ya cuci wani abu da zai cutar da su ko zai musu illa. Ginin shi duk tunanin shi shine lafiyarsu. To lokacin da kike da yaro, shi yasa manzo Allah ya sifanta kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi.
Kai tunanin ko ke ce da tinkiya gida, yadda idan kika samu dusan gara ki kawo mata, in kika samu kaza ki kawo, duk abin da zai sa ta girma, ta haɓaka, ta samu lafiya idan ba ta lafiya. To bambanci da namu da ɗan adam shine shi ɗan adam ba ci da sha kawai yake buƙata ba, kamar tinkiya ba ne. Yana buƙatar abin da zai gyara tunanin shi, ya gyara ɗabi'un shi, ya gyara addinin shi. Abubuwa uku sun karu akan ne ci da sha. Don haka tarbiyyar nan ba ta tsaya akan ki ba su ci da sha ba, ko ka ba su ci da sha. Abin da zai gyara tunaninsu first, tunaninsu ya zama salim, lafiyayye. Tunanin da kuke gani, wallahi al'azimi har ya fi karatu muhimmanci. Tabbatar da tunaninsu ya zama mai saiti ya fi karatu muhimmanci na makaranta da kuke gani. Amma kila ba ku gane abin da ake nufi tunani mai saiti. Ina ku gano tunaninku da yawa bai da saiti shine kina zaune da kishiyarki, ba ki ce miki komai ba, kawai kin ji tana dariya sai ki ɗauki cewa duk ita ke kike ma dariya. Wannan gurɓataccen tunani ne. Kin fahimta? Wasu mutane an je gidan biki, kina nan suna nan, sun je suna magana suna dariyarsu, gulmata suke yi. Wannan gurɓataccen tunani ne. Tunanin cewa yadda wacce take da kaza mijinta yake mata, ni ma sai an mun nawa, gurɓataccen tunani ne. Tunaninka idan bai da saiti, duk yayi yayin da ya yayo maka, zai yayo maka ya sa maka guba a tunaninka, sai ka zama ka bambanta da jama'a. Yanzu 'yan bandit ɗin nan da suke sata mutane, gurɓataccen tunani ne, ba magana ilimi ba ce. Tunanin ne ke da matsala. Yaya za a yi ku a cikin birni kuna hawa mota, kuna yin karatu da 'ya'yanku, mu ba ma yi? Gurɓataccen tunani ne. Kun fahimta? So abinda taririyan farko da zaki wa yaronki da ƴarki shine ki ba su tunani salim, tunani wanda ya dace da addini, tunani lafiyayye mai kyau. Wannan shine farko abin da zaki koya musu tsoron Allah, koya musu tawakkali ga Allah da dogaro ga Allah. Duk abin da ya same ka Allah ne, ba tunanin wani ya mun ko yayi kaza. Akwai wata ko gashin ta ya fara zubewa za ta ce an mata sihiri ne. Ita fa ta yi sakaci ba ta gyara gashin nan ba, amma za ta ce sihiri ne. Wannan gurɓataccen tunani ne. Tunanin haka zai jefa ta zuwa ga gurɓataccen aƙida, ta yi tunanin a ita ma bari ta je wajen boka a mata magani ko a mata addu'a saboda an mata. Wa ya faɗa miki? A ina kika gani? Yaushe? Wa ya faɗa miki aka sihiri? Ke kika makala wa kanki a tunaninki, ke kika makala wa kanki wani hasada ta yake, ke kika makala wa kanki cewa dariya ta suke yi, ke kika makala wa cewa ta kira mijinta yana waya busy, ta ƙara kiran shi yana busy, da wata yake magana. Gurɓataccen tunani ne. Kawai duniya bai da wani abu idan ba ki same shi daidai lokacin alayi ba, da wata yake magana. Gurɓataccen tunani ne. Ya yi latti bai dawo gida ba, ya tafi wata. Gurɓataccen, waye faɗa miki? Abin da yasa nake ce mishi gurɓataccen tunani, duk tunanin da ba a gina shi akan ilimi da dalilai ba da hakika, to gurɓataccen tunani ne. To da haka farko abin da za ki yi clearing ɗin kwakwalwar yarinyar ki da yaron ki tun suna yara, ki sa musu tunani mai kyau sai ya zama suna mu'amala da mutane da kyakkyawar zuciya da tunani mai kyau, ba sa tunanin sharri, ba sa tunanin su cutar da wani ko kuma za a cutar da su. Dogaro ga Allah, yadda da kaddara, yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuto musu a rayuwa, wannan shine farkon abin da zaki sa kwakwalwar yaran. Idan kika sa, wallahi kin taimaka ma addini. Don ba za a dinga rikici da su ana jayayya su fahimci abu ba, ana ce musu baki baki ne suna cewa fari ne. An gane ko? Kun gane yanzu illar gurɓataccen tunanin? Tunanin da bai da dalili, ha? Ba ina nufin kitabu wa sunna ba, a dalili na me yasa aka yi kaza. Idan kana da dalili, ka kaza, ka ga dalilai da suka tabbata kaza, sai ka ce kaza ne. Amma kawai kila ka nasa wa zuciyarka cewa kaza ne, kuma ka tafi akan haka, kuma ka yi hukunci akan haka. Wancan na je gidanta so ɗaya, so biyu, uwata ce, Ai wallahi ba zan sake zuwa gidanta ba, na je gidanta ta bata zo ba so biyu so uku, ai kuma na yanke shi kenan. Me yasa bata zo ba? Lafiya? Mijinta ya hana ta? Me ya faru? Ya aka yi? Me ke faruwa? Baka nemi ba a siya kawai ka gina ka yanke hukunci, ka yanke zumunci, ka yanke alaƙa. Duk wannan gurbataccen tunani ne. To don haka farko abin da ya kamata ka sanya wa yaranku a zukatansu shine kyakkyawan tunani mai kyau wanda za su yi zaman lafiya da kowa a cikin al'umma, su girmama na gaba gare su, su san mutuncin kowa, sai da za su mutane magana. Samu yarinyar ki sai aka samu. To za ta yi zaman lafiya a gidan miji, zai zaman lafiya da matar shi, zai zauna da kowa lafiya ba rikici. An gane ko? To wannan shine tarbiyya ta farko da muke so musulunci yake so ta ya mace tun daga fitowa duniya, shine waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Af'ida ɗin nan shine tunani da input din tunanin da zaka sa wa yaro da zai ji sam. Ki tabbatar da kamus ɗin shi ba komai kamar yadda na faɗa muku, ba wata kalma ta batsa. Shi yasa wata mata da aka kawo ana fira da ita, yaronta ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 6. Shekara 6. Sai ake tambayan ta cewa ya aka yi, me ya faru? Ta ce wallahi tun da ta ɗauki Qur'ani, tun da ta ɗauki cikin shi, kullum take karatun Qur'ani, duk sati kwana 10 sai ta yi sauka. Kuma niyyarta a wajen Allah cewa yaron nan ya sha ya ji in ya fito ba abun da yake jin daɗi sai Qur'ani, saboda shi ya saba da shi a ciki, yana ji shi yake ji. Kuma Allah ya taimake ta, yaron da yana fitowa ba abun da yake mai daɗi iyaka Qur'ani. Shagaltuwa da Qur'ani, duk maganar da aka mai in ba Qur'ani ba bai jin daɗi. Kuma Allah ya taimake ta yana sha. Kun ga manufa ko? Ta sa wa kanta manufa, ba a baki ba kawai. A cewa ina so a zai haddace Qur'ani, ina so, ina so. Me kai yi akan haka? Ba magana addu'a ba ce kawai. Sai ka yi aiki. To abin da zai ji, kalamai masu kyau, ana faɗa maka ki daina zagi, ki ce ɗan albarka, kaza Allah ya shirye ka da waye ko? Duk kalmomin da za ki faɗa na alkhairi ya kasance za su fito daga bakin da duk gida tun daga ɗanki na farko har mai zuwa ya zama su ne suka kewaye. Idan aka saba gida ba wata kalma mummuna da ke fita a gida, da an ji yaro yau ya ɗauko wata sabon kalma ana ji kowa zai attracting ɗin kowa. Yau kuma ina aka samu wannan? Saboda dama ba a saba da su ba, an san irin kalmomin da ake faɗa. Sai ga an tashi zo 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 ya aka yi, me ya faru? To kaza ba kyau, kada ka sake, ka ji ko kaza ya manta. Amma dama gidan duk ana faɗa ko da sun girma sun fara sanin abin da ake cewa namiji da mace. Allah ya ce liyasta'zinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulma minkum thalatha marrat. Wa'inda ba su balaga ba afwan. Da sun fara mayyazewa ba sai sun balaga ba. Min qabli salati al-isha, min ba'di salati, min qabli salati al-isha ko min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha. Kafin sallah al-fajr, domin lokaci ba ku shirya cewa ku rufe jikinku ba, kuna cikin lokacin haka da rana mutum yana hutawa, haka bayan sallar isha. Saboda me? Saboda a kiyaye ganin yara daga abin da zai bata musu ƙwaƙwalwa ya jawo musu matsala a tunaninsu tun lokacin da ba su kai su ga wannan abu. So ishara ce, duk wani abu da ka san abu ne na ƙi wanda bai kamata yaro ya gani ba, dole ka kiyaye ganin shi da wannan, domin wa'annan abubuwa ni'imomi guda uku da Allah ta'ala ya yi su ne domin su kawwana abubuwan yara. Bari in faɗa muku sama da haka abin da malaman tarbiyya suke cewa. Duk wani suluk namu da muke yi bayan mun girma mun balaga, suna cewa 85% mun koyo shi ne daga shekara 1 zuwa 6. Duk wani suluk na magana, kamus ya cika. Zuwa shekara 6 nan da kake gani kamar yaro yaro ne, kamus ɗin ya cika yanzu. Ya san duk tunanin shi ya daidaitu, maganar shi ta daidaitu, abin da zai ji daga kunnen shi ya fi da shi a magana, abin da zai gani.
Sun riga ya gama fulfilling, ya gama haɗa datan shi gaba ɗaya, yanzu sai dai ƙarin ilimi gaba, amma su ne za su dinga maimaituwa a suluk, a ɗabi'ance kuma ya fita. Muna nufi a ɗabi'ance, ba a ce ba zai ƙara samun wasu ɗabi'u ya canza wasu ɗabi'u ba saboda ilimi da zai samu nan gaba da tsoron Allah da takawa da suke ƙaruwa a zuciyar shi, amma dai waɗanda zai yi su tilƙa'iyyan ba tare da wata wahala ba, ba tare da takalluf ba, tilƙa'iyyan ya aikata automatically kawai ya ga yana kaza, shi kan shi bai san yadda yake kaza ba. To daga shekara 6 ne zai aiki su. Don haka yana da muhimmanci waɗannan shekarun da muke gani, muna ganin yaro kamar yana ƙarami, mu ba su muhimmanci sosai wajen ba abin da zai isa zuwa ga yaran nan sai alkhairi. Su da haka ‘yan uwana, babban aikin da za mu yi da musulunci yake buƙata shine tarbiyyar waɗannan yaran da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora a kanmu. Mu ba su tarbiyya, mu ba su abin da ya kamata, mu tarbiyye su domin ko da za su fita zuwa waje su zama mutane ne salihai. Za su duk abin da za su yi a rayuwarsu za su amfanar da kansu ne kuma su amfanar da al'ummarsu. Ki samar da haƙiƙanin musulmi wanda manzo Allah su sa cikin hadisi Abdullah bin Amr bin As, Bukhari da Muslim, yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwar shi ta baki ko ta hannu. Kenan sai ni na zama haka, bayan da za a yi sharri ya fita zuwa gare ni zuwa ga wani musulmi. Ko ya duk yanda ya bakanta mana, duk yanda ya cutar da ni, ni dai in nufe shi da sharri, a'a, ta magana ko ta hannuna in cutar da wani musulmi in san cewa ba zan yi ba. To idan na zama haka, zan zama product ɗin da zan fitar wa al'umma na yara, su ma haka za su zama. Don Allah da kowace ta yi ƙoƙari ta samu muna musulmi wannan kawai, wanda salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ita batun ba sai ya zama dakta ko wani abu ba, ba sai ya zama malami ko a'a, kawai salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Na ɗai ki yi ƙoƙarin product ɗinki ya zama haka. Ba zai taɓa cutar da musulmi ba da hannun shi ko kuma da harshen shi. Kin gama wa al'umma komai. Da rikice-rikice da sace-sace da duk faɗan da ake da bai faru ba. Idan na fitar da irin wannan, kika fitar da irin wannan, mun fitar da masu duk a daina wata wahala. Ba sai kin sa ya haddace Qur'ani ba, ba sai kin sa ya haddace hadisai ba, duk ba shi ake buƙata. Ya zama tunanin shi da wannan abun ya fita a haka. Daga wurin shi ne cutarwa ga wani wanda ake cewa musulmi ta zo ba za ta zo ba. To farko sai kin zama haka. Idan kika samu wannan ɗabi'a, ‘yan uwa, haƙƙin musulmi akan musulmi mai girma ne. Shi yasa da yawa zunuban da muke aikatawa ba ma ganin su. Da an ce mai zunubi ne muke ɗauka? Mashayin giya, mai sata, su muke ɗauka ko? Amma mu mun manta. Zaunawa da ke a tattauna akan za a cutar da wani ko za a maka sharri, wallahi ba ƙaramin girma ke gare shi wajen Allah subhanahu ko kulla sharri. Ko da wanda ya cutar da kai akwai limit da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Ya ce kai haƙuri, kai yafiya, shi ya fi alkhairi. Amma idan ya zama dole sai ka yi, sai ce mai wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, kai daidai yadda aka maka. Shi yasa a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin manyan kaba'ir an yasubba rajulu abahu, da yana bayan akbarul kaba'ir, mutum ya zagi mahaifansa. Suka ce ya Rasulullah, ya za a yi mutum ya zagi mahaifinsa? Sai ce wani ya zaga mashi mahaifi, shi kuma in tashi fa ya subba abahu wa ummuhu, sai ya zagi baba da mama, kaga ya ƙara ko? To na farko da yayi da aka zagi mahaifin shi ya rama, nan yayi wa aqabtu fa aqimu bi, nan in zuwa nan ba laifi. Shi yasa wani hadisi ce manzo Allah ce wal badi'u azlam, Wanda ya fara shi ya zalunci. To da haka idan ka mayar don ka mayar daidai na baka ba, amma inda zagin mahaifan naka zai zo shine da ka tashi sai ka ce to da baban da maman ka ƙara, to wannan plus ɗin da kai naka ka zaga, wannan ƙarin, wannan plus ɗin ƙari kai naka ka zaga. Kun fahimta? Kun ga iyakan ba a so ne musulmi ya cutar da wani musulmi kenan ko? Kun ga dai wannan azzalumi ne shi ya fara, amma ba a yadda idan ka rama daidai nan ka yi zalunci ba ka ƙara, da ka yi zalunci ya koma gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina faɗin wannan dan da yawa wannan yana yawa cikin mata. Ita ganin take idan wata ta mata laifi, in duk laifin duniya za ta ɗauko ta yaɓa mata, ta mata ƙage, ta mata sharri, ba ta biya ba saboda ai ita ta mata. Kun gane? Wannan tunanai da yawa daga cikin mutane, musamman mata, ya fiya wannan. Tana ganin kanta mai laifi lokacin da ita ta fara cutarwa. Amma idan aka mata, to duk abin da za ta yayo ta yi, duk makircin da za ta kulla, duk sharrin da za ta yi a wancan wulakanci a mata kaza, za ta ce kaɗan kika gani ba ni kika taɓa ba. Wato tana ganin ba ta da laifi a saboda an mata ne ta yi. To wannan kuma ba ƙaramin gurɓataccen tunani ba ne. Musulunci bai baka wannan dama. Da Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mutum ya dinga faɗin magana mara daɗi, mara kyau ta laifi, sai wanda aka zalunta. Malaman tafsiri duka idan aka zo kusan me suke cewa, misali ba an ce ka tashi ka dinga a shari'a ba, sai su ce ya ƙulu zalamtani anta zalim. Ya zalunce ka, ka ce ka zalunce ni, kai azzalumi ne. Allah ya isa mu. Iya abin da suke kawo misali kenan. Ba ka dinga cika a shari'a lodi lodi, tifa tifa ba kana zubawa saboda an zalunce ka. An fahimta? Lokacin kai ke zalunci, yanzu kai ke da laifi a wajen Allah subhanahu ta'ala, ba shi wancan. To musulunci baya son cin fuska. Abu ne sa nake kawo wannan ɗabi'u ne da suke ɓata ɗabi'unmu, kuma suna sa yaranmu suna ɗauka ana ci gaba da irin wannan production ɗin, haka ake tafiya, haka ake tafiya. Don haka idan aka fito waje da malamai da masu wa'azi da 'yan hizba, kowa sai a gajiyar da shi, a wahalar shi akan waɗannan irin yaran ko ɗin da aka biyu kenan. Kin fi kowa sanin yadda gurɓataccen condom yake ba da wahala, dan idan kika je kika so shinkafa an aune mai tsakuwa da baki, kin san yadda kike wahala kafin ki tsaftace ta ta zama sale haka ci ko? To haka kike wahal da malamai da du'at idan kika fitar musu irin waɗannan gurɓatattun yaran, haka kike wahal da su ya za a tsaftace su, a tsince musu baki da shinkafa da waye da wani waye, wani ma ƙarshe ya kasa tsintuwa, haka za a bar shi, sai dai a dinga tauna da tsakuwa. To da haka ‘yan uwana, al'amari na tarbiyya al'amari ne mai muhimmanci, kuma wallahi ba da wasa ake samu. Sai na jajirce. Don haka bayan wannan jajircewar, neman taimakon Allah subhanahu ta'ala yana da muhimmanci. Da yawa daga cikinmu idan kaga sun yi addu'a ga yaransu, lokacin da suka ga yaran nan sun fara zama tantirai, lokacin za ka sun dage da addu'a Allah ka shirya musu. Amma cewa tun daga farko ya zama addu'a ka tun kafin ki aure, kullum rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka ba mu daga cikin ƴaƴanmu da zuri'anmu wanda za su faranta mana rai, kuma ka sanya mu jagorori a addini. Me ma'ana jagora addini? Duk wata ɗabi'a ta addini, duk wani abu da Allah ke so, sai dai a yi koyi da mu, don mu za mu yi gaba, mu za mu fara. Kin taɓa sawa kanki wannan tunani cewa kina so duk wani alkhairi, idan azumin Litinin ne, idan nafilfili ne, idan qiyamul layl ne, idan karatun Qur'ani ne, sai dai a yi koyi da ni, ba dai ki koyi da wani ba, ana ni ke gaba. Shine waje Allah lil muttaqina imama. So ai ba ga harshe, idan ka faɗa a harshe kuma sai ka yi ƙoƙari ka dinga aikatawa domin Allah ya dace da kai.
Annabi Ibrahim, wanda shi ne uban annabawa, Abul anbiya, addu'a yake wa yaran shi: rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kullum yana gudun bayan ya mutu yaran shi su canza. A irin wannan rayuwa yanzu da ake, mu muka fi cancanta da wannan addu'a. Kullum ka dinga yi wa yaranka addu'a, Allah ka tabbatar da dugadugan su su rayu musulmi, su mutu musulmi. In ka ga muna addu'a mu muke so yaran nan su dinga jin magana mu, shi muke so. Amma su yi biyayya ga Allah su zama sun mutu musulmi ba ma musu. Rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sannan addu'a: rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, zuri'a ta ka sa su dinga tsaye da sallah. Yana addu'a ga yaran shi da waɗanda za su zo har jikokin shi, Allah ya dace da su su dinga tsaye da sallah. Da ni da ke mun dage muna wa yaran mu addu'a Allah ya sa su zama masu tsaye da sallah. To abin da ya dame mu daban, su ci jarabawa, su zama likitoci, su zama kaza, su samu kuɗi. Abin da muke musu kenan. Ɓacewar rayuwarsu, gurɓacewar tarbiyyarsu ba mu damu ba. So sai an dage da addu'a ana faɗa wa Allah subhanahu ta'ala akan ya shirya mana yaran, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya sanya su mubaraki na aina ma kanu. Allah ka sanya su masu albarka duk inda suke. Kullum kana yi addu'an nan ba kawai a baki ba, Allah ya ga ka cikin sujada kana magaida cewa kana kuka ga Allah: ya Allah, ga yarana ba su da kowa sai kai, ya Allah. Allah, zukata suna hannunka, Allah ka shirya musu. Ban iyawa, Allah ka shirya musu. Daga kana kuka, kana hawaye, kana magaida mashi, shi kuma zai karɓa maka. Ba addu'a baki ba, Allah ya shirye ku. Kullum addu'ar da muke, Allah ya shirye su. Ai wallahi muna addu'a malam, kullum muna cewa Allah ya shirye su. Ba irin wannan addu'a. Allah baya karɓa addu'a daga qalbun ghafil. Kana faɗa a baki amma baka ma san zuciyarka ba irin kan da take ba. To da damuwa da hurƙa da ƙonuwa a zuciya zaka dinga faɗa wa Allah kana kuka akan ya shirya maka zuri'a, akan ya shirya maka ƴaƴanka, ya kare su daga fitintunun wannan lokaci. Sai kaga Allah ya karɓa ya kare. Don haka ƴan uwa, muna kan hanya. Gashi kuma ga malam amini na, aboki na Abu Asma, shi ma zai faɗi wasu kalmomi a cikin wannan. Ma a dunkule, abin da muke buƙata ga ƴan uwa mata kuma musulunci yake buƙata gare ku shine su yi wannan aiki. Idan kuka yi wannan aikin kun gama. Kun gama mana komai. Kun sauƙaƙa wa masu da'awa, sun sauƙaƙa masu wa'azi, kuma sun sauƙaƙa wa al'ummar musulmi domin tarbiyyantar da 'ya'ya irin waɗanda Allah ya ba. Idan kuma kun yi wannan, kun gama aikin hizba, kun gama amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم كثيرا. Zan bar ta'aliki da sauran bayanai daga sauran malamai na da suke nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dr. Ashek Malam Yusha. Muna godiya da wannan tunatarwa da aka yi mana mai tsada akan al'amarin tarbiyya, al'amari ne wanda yake muhimmi ƙwarai da gaske. Taɓarɓarewar tarbiyya lalacewar al'umma, kuma ku mata ku ne iyayen tarbiyya. Allah ya sa wannan abubuwan da malam ya faɗa tun daga kunnuwanmu har zukatanmu, kuma Allah ya sa mun ɗaura ɗamarar ainihin ɗabbaka abin da muka ji daga bakin malam. Kamar yadda malam ya faɗa, akan hanya yake, malam yanzu wucewa yake da mutane. Haka malam, muna godiya a madadin shugaban wannan markazi da kwamitin wannan masallaci da wannan guzuri mai albarka mai tsada wanda aka fa'idantar da mu, mu wannan mutanen wannan yanki na Daura, za mu iya cewa da ma faɗin jihar Katsina gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wanda zai biyo baya shine a Sheikh Abu Asma, wanda shi ma muna tare da shi.
Tun jiya. Insha Allah za mu miƙa wannan abun magana zuwa ga malam domin ya ɗora daga inda malam ya tsaya. Allah ya amfana da mu. Karamakallahu, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa malamina da alkhairi. Daga ɗan lokaci da zan yi, ni ma ba zan tsawaita ba, shine wato wata mahanga, wata ƙofa wacce ita ma take taimakawa sosai idan aka kula da ita wajen wannan maudu'i na wato tarbiyya, ƙarƙashin kuma gudunmuwarki na amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, musamman a cikin gidanki, gudunmuwar da zaki ba al'umma idan kika gyara gidanki, kin toshe ma al'umma wannan wato kafa. Shine wato zan ɗan gina zance na ne gajeriya akan waɗannan nusus guda uku. A cikin umarni da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi mu magidanta, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa'mur kuma kai ƙoƙari kan haka. Allah subhanahu wata'ala ya yabi annabin shi Annabi Isma'il yana umurtar iyalan shi da sallah. To ke ma idan dai za ki kiyaye wannan koyarwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kar ki manta da ka'idar cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wallahi ta wannan gabar idan dai za mu kula, mu matsalar mu so da yawa mukan zama mun gafala daga tanawulin shi nassin yayin, sai mu aje shi gefe guda, mun san shi haka, mun san shi, amma ba shi muke yi a aiwace ba. Dan ina tabbatar miki albarka ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haske na shirye shi, idan dai aka kula aka kamanta, to wallahi za ka samu an kai labari insha Allah. Ki fitar da 'ya'ya waɗanda an musu rigakafi na munkari, an musu rigakafi na alfasha. ‘Ya'yanki maza da mata, kowace ta yi haka a mujtama, haka shi kenan an huta. To sai Allah ya ce sallah tana yin wannan aiki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da na tabbata nan da wuya a samu ɗaya daga cikin mu wacce ko da ba ta iya jawo larabcin shi ba, ta ji da Hausa za ta iya cewa eh, ko da ba ta san Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta san dai a musulunce za ta ce an ce a umarci 'ya'ya da yin sallah suna shekara 7, a buge su a kanta suna shekara 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi mutawatiri, kowa san shi: muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin, wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashri sinin, wa farriqu bainahum fil madaji. Ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah suna ‘yan shekara 7, ku buge su akan ita sallah suna ‘yan shekara 10, kuma ku bambanta tsakanin makwancinsu idan sun kai shekara 10. To shin wannan hadisin, kamar yadda na ce, da wuya a samu wacce za ta ce bata san shi ba. Ta dai san an ce haka, ko da ba dai ta san, ko da wai ba ta ce hadisi ba ne, amma dai ta san a musulunci an ce a umarci yara da sallah suna shekara 7, a bige su kan sallah suna shekara 10. Tsakani da Allah, Idan an tara mu iyalai, ba ma mata kawai ba, iyalai gidaje 100, sai an yi sa'a gaskiya a samu waɗanda suke aiwatar da wannan hadisin a aiwace, wataƙila a samu biyu ko uku cikin 100. Kuma dukkanmu mun yi imani da shi, amma sai muna ga kamar muna da wasu dabaru na daban ba wannan ɗin. Kuma da yawa da yawa ba mu aiwatar da wannan ɗin. Abin da ake nufi, in ɗan miki gwari-gwari ki gane, ki gane. Idan kuma na yi kuskure ne, ga malamai na nan, wato hannun hagu da dama duk malamai. Wataƙila ina iya faɗin ba haka ba, sai a gyara mu. Wai da aka ce shekara 7 ɗin nan, ke kina ga hadda sallah asuba ko babu? Hadda sallah asuba? Yaro ɗan shekara 7, yarinya ɗan shekara 7, hadda sallah asuba? Kuma yanzu ina ga ana sallah asuba ne fa yanzu ƙarfe 5, ana kiran asuba 5 saura minti 5. Ina ga haka ne ko? Shin za a tashi yaro ɗan shekara 7? Ni za a tashi. Su mazan a shirya su a tafi masallaci da su, su bi babansu. Har da ɗan shekara 7. Amma kada a buge shi kan haka. Kada ki kuskura ki bugu kan sallah idan yaro bai kai shekara 10 nan ba. Albarkan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda za a tsawatar a yi magana a yi kaza, amma kada a kai bugu. A yi ta koyawa. Ke da kike gida, abin kuskuren da muke yi. Yanzu mu muna, alhamdulillah, muna jami'a. Muna ta fama da 'yan mata. Kaga sun zo nan, misali Alƙalam, ana cewa jami'a musulunci ce. Suna hostel, amma za ka ga yawanci ba su iya tashi su yi sallah. Idan ka ga yarinya ta tashi, to za ta tana da lecture ƙarfe 8. Kuma ana wahalar ruwa, sai ta je tanki ta bi layi da bokiti bokiti. To wannan. Amma idan dai ba lecture gare ta da safe ba, to insha Allah sai dai wacce da wacce, sai su Amira da sauransu. Saboda abin ba a saba ba. Ga ƙuruciya, ga wannan wato, yani wannan bin hawa na umrul murahaka ɗin nan mai hatsari. Ga wasa'il, ga abubuwa zo, duk za in ba mutum dama ya taso da abun ba, wallahi ba su iya. Samarin nan za a yi dare ana latsa waya, amma ba za a iya tashi sallah asuba. To amma ke ga gudunmuwar da za ki bayar, a ce albarka koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce kin kamanta, kin kiyaye a lokacin da aka ce zama kin ba abun muhimmanci. Wallahi ni dai alhamdulillah a gidana ina gwada maza da mata daga shekara 7. Tun masallacin na nesa har Allah ya sa yanzu masallacin yana kusa. Gaskiya ni idan dai yaro ya kai shekara 7, za mu jira shi, ba zan fita ba sai mun tafi da shi. Idan suweta za a sa lokacin sanyi, idan duk shirin da za a yi ne, amma sai mun riƙe hannu mun tafi. Idan ana sallah yana bacci, haka Annabi ya ce, haka za. Ba lallai idan za a yi karatu sai ya zauna ba, ana iya shirya su su dawo, ko kuma ya samu bayan kafet ma ya ta baccin shi. An ce dai a je da shi sallah kuma an je da shi, albarka ake nema. Ke kuma abin da ba ku sani ba shine wannan kuskure da kuke yi. Za ki tashe su ne gaba ɗaya waɗanda matan. Matuƙar ke kina sallah, to don girman Allah idan baki haka daga yau ki fara. Duka sallolin nan guda biyar na farilla, kada ki bari, kada sai kin yi ki ce ma yarsu, ‘yan matanki, ‘ya'yanki na gida wai ku tashi, wai har yanzu ba ku tashi ba, har na idar, tun da zan yi alwala nake cewa ku tashi, wai har yanzu ba ku tashi ba, ba ku bar kallon nan ba, yanzu ke kina nan kwance har yanzu ba ki tashi kin yi sallah ba. A'a, wannan kin kama hanyar kuskure. Ai yarinya ta sani a gida cewa wallahi tare kuke. Duk sallar farilla ki zama ke ce limamiya, dama limamiyar mata ita tsakiyar su take. ‘Yan matan nan ki jira a yi alwala a jira ke saboda tarbiyya ma idan kuna yin rawatib, sunanin rawatib, ke kin yi, to lalle lalle a jira. In ba lokaci ba ne zai kure. Nafila na filfili da ake. Na filfili da ake wannan guda 12 da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rawaito cewa duk wanda ya kiyaye Allah zai gina mai ƙasar fi janna. Ƙaton gidan sama na sarauta a cikin aljanna wanda ya kiyaye su wannan raka'a 12. Raka'atul fajr idan aka tashi ba maganar gaggawa, a'a, ita wacce yanzu ita ake jira. Ita ake jira kowa ta fito, su maza sun tafi sun tafi masallaci da yaro ɗan shekara 7 a tafi da shi. Wanda bai kai 7 ba a bashi bacci shi. Wanda bai kai ta kai 7 ba a bata ta yi baccinta. Amma daga wacce shekara 7, ko da a ce ana yi tana gyangyaɗi ne, a tada ta jama'a. A tada ta. Maƙwabta na nan barikin soja a Katsina.
Akwai wata mota da take zuwa muna sallah asuba. Muna irin da sallah asuba tana wucewa. Da kiɗa, mota ce ta 'yan naziri. Wallahi da sallah asuba ake zuwa a shiga bariki a kwashi 'ya'yansu. Saboda unguwannin da zai je a garin Katsina suna da yawa. Kuma da wannan unguwa yake fara. Wallahi abun mamaki, muna sallama asuba motar nan tana wucewa, saboda private ce ta 'yan yara, har da wata waƙe haka da loudspeaker haka take wucewa. Saboda Allah, da asuba an je an ɗauko yara 'yan naziri saboda duniya. Wannan masallacin da wannan mota nake buga misali. Saboda haka za ki tashi da su kujera, ki tsaye da sahu, ki yi sallah a lokaci. Kar ki damu, azkar ɗin da za ku zauna kuna azkaru saba, masu bacci su yi bacci a wajen. Lokacin makaranta a shirya su. To da haka ake tarbiyya. Kowace ta tashi ta ga haka kika haife ta, haka ake gidansu. Insha Allah idan wata larura ta sa za ta je wani wuri boko, ko ta je inda za ta je ta representing kanta, wallahi wannan tasirin tarbiyyar sai ya nuna. Amma iri-iri mu riƙa ganin manya-manyan 'yan mata, manyan samari, ga su suna jami'a suna A level, amma wallahi azum ba su iya kiyaye sallah. Ba su ma san girmanta ba, ba su tsaye da sallah. Ga su nan a Islamic University, amma abun bai iya yiwuwa, saboda yawanci dama 'ya'yan masu hali ne, sangartattu ne. Saboda haka da Allah ɓangaren sallah idan muka kiyaye, Allah bai saba alƙawari. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa ita sallah tana ginshiƙi ce wajen tarbiyya. Ita take hana yaro ya alfasha, ita take hana shi ya san munkari. Automatically Allah ba zai kintsa mai wannan ba, saboda wiƙaya ce. Da Allah mu mai da hankali kan wannan ɓangaren. Ba ki da dalili a cewa kina da ɗiya balagaggiya yarinya, kin san balagagga ce, a cewa ke ki sallah kuma kina ga har ba su. Wallahi 'yan mata da samari da yawa ba su yin sallah asuba, sallar safe kuma suna gidan iyayensu. Allah, musulmai Hausawa ba su sallah asuba. Daga yaro rana ta riga ta fito, kuma a lokacin zai fito da buta da brush yana da kawai, wato bai ma san karatu ba kawai. Tarbiyya jama'a, da Allah mu kula da wannan gefen. Idan muka kula da lamarin sallah, muka kamanta abin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mu, to in Allah ya za mu ga tasirin haka, za mu ci riba haka, al'umma za ta ga tasirin haka, za ta ci riba haka. Insha Allah sai ka ga wato mun toshe kafa mai girma wajen wato tarbiyyar al'umma da zamantakewa da zaman lafiya da zaman wato aminci na rashin wannan 'yan ta'adda da sauransu. Wallahi sallah tana da gudunmuwa mai yawa da ita kadai idan an tseda to za ta yi wannan. Saboda haka saƙon shine abin da baki sani ba, cewa ki tashi ke ki sallah, kana ki to wani zage-zage kina cewa wai har yanzu ba su taso ba. A'a, ki koya musu su zo a yi tare, kada ki yi su ki bar su. Matan nan ki tabbata kun yi tare, kuma ba mu da thakafa ne. Menene a ciki idan kuna yin jam'i din? Ku yi salatu jama'a ko mata har su kama. Ranar da aka ce ke baki sallah ko ita ɗiyar taki ba ta yi, sai a san hikimomin da za a yi ma sauran. Amma lalle lalle wannan mai ƙoƙari ya zama shine ɗabi'a mu. Allah ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana bata ya ba mu ikon nisanta. A zan tsaya nan nima insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, muna fata Allah ya sa mu tarayya a lada. A inda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin sani ko tuntuɓen harshe, muna fata Allah ya gafarta mana kuma ya mantar da mu shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a Sheikh Abu Asma. Mun ji taliki da malam yayi ko kuma ɗori akan lakta da muka saurara daga wajen dakta. Allah ya saka da alkhairi. A dunkulen magana, magana kai akan yadda za a kawar da yara dangane da alfasha, wanda ita kuma alfasha ta ƙunshi dukkan wani laifi na tir wanda za a ce mutum ya nisance su. Faɗin Allah da ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ashe tsare sallah akan lokacinta shi ke ba da gagarumar gudunmawa wajen abin da ya shafi al'amuran tarbiyya. Akwai gaba kamar guda, wato gabar magana guda ɗaya, wadda malam ya faɗe ta a tsakiyar lakcashi kuma a ƙarshe-ƙarshen nan ya faɗa. Sai na fahimci ya maimaita.
Mata. Cewa mace shari'a ta ba ta damar ta jagoranci 'yan uwanta mata ta yi jam'i da su na sallah. Babu laifi ta jagoranci 'yan uwanta mata. Ya yi maganan cewa sai dai ki tsaya a tsakiya ba kamar yadda liman yake shiga gaba ba. To idan ku shari'a ta ba da wannan dama, ashe min babi aula ki ɗabbaka wannan a cikin gidanki da ke da 'ya'yanki mata. Ina ji shine dalilin da yasa malam ya karrara wannan sau biyu a cikin maganar shi. Saboda magana ake akan tarbiyya. Ya yi maganan cewa ba magana ba ce na har sai bayan kin gama sannan kuma ki riƙa cewa ke me yasa baki tashi kika yi ba tun da kina a'a. In dai har shari'a ta ba da wannan damar, to yi iya ƙoƙarin ki ga kin tsaya da su ɗin, su tsaya a gefen ki, ke ki tsaya a tsakiya, ki saba musu da sallah. An gane? Muna godiya Abu Asama, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje saboda suna akan hanya ta komawa wuraren su, Allah ya saka da alkhairi. Zan miƙa wannan magana zuwa ga Sheikh Imam Hassan Yusuf, shugaban wannan markazi Markazul Huda, domin mu ji abubuwan da zai miƙa, kuma daga ƙarshe malam ya yi fatan alkhairi da godiya, sannan ya rufe mana da addu'a. Akaramakallahu, tafaddal.
نعم. الحمد لله الذي يسر كتابه للرجال وأحيا به القلوب ونار. والصلاة والسلام على خير الأنام في آله وآله الذي أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, mun saurari nasiha mai tsada. Fatanmu da addu'anmu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Da Allah ɗan abin da zan faɗa abu ne ɗan kaɗan, amma ta yi akwai ‘yan tambayoyi da zan yi wanda nake buƙata ‘yan uwa mata su ba mu amsa, domin an shirya laccar don su, kuma abin da yake da alaƙa da su wanda alhaki ne a kansu musamman babin tarbiyya. Wani abu da ake faɗa a Hausance wanda ko kun sani, mu ma mun sani. Wani sa'in mutum zai je neman aure, za a gaya mar ba a gidan su yarinyar ba, za a gaya mar cewa ka bi a hankali, sai dai diyar mace ce. Ana faɗin wannan ko ba a faɗa? Wani sa'in yaro zai je neman aure wani gida, sai ka ji an gaya wa iyayen yarinyar cewa sai dai ku bi a hankali, yaron ɗan mace ne. Cewa ɗan mace ne ko ɗiyar mace ce, yabansu aka yi ko zargin su aka yi? Zargin su aka yi. Me ya kawo haka? Me yasa cewa ɗan mace ne ko ‘yar mace ce wannan zai kawo tawaya a cikin al'amarin mace? Bayan ko duk maganar da ake, abin da masu hikimar magana ke cewa, annisa'u masani'ur rijal, annisa'u masani'ur rijal. Mata nan ne wani kamfani da ke samar da jajirtattun mazaje. Duk wani ɗa namiji da ka gani mai quality ta ɓangaren mulki ko ɓangaren addini ko ɓangaren dukiya, wata uwa ce ta tsuguna ta haife shi. Haka ne? Wani malami daga cikin malamai masu hikimar magana cikin harshen Larabci yake cewa, al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Al'ummu rawdun in ta'ahadahu al-haya yu'mihi awraqa ayyama iraqi. Al'ummu ustazul asatidati allati shaghalat ma'athirahum ladal afaqi. Yace al'ummu madarasatun, uwa makaranta ce.
Idza a'adattaha, idan ka tattale ta, ka shirya ta, aka sama mata abin da ya kamata a sama mata, a adatta sha'aban tayyibal a'raqi, to kai tattalin wata al'umma mai kyawun asali. Duk lokacin da aka samu uwa ta gari, to za ta zama ingantaccen kamfanin da zai fitar da kyawawan 'ya'ya. Yace al'ummu raudun, uwa dausayi ne, ko ka ce lambu, ko ka ce kwarin da ke samar da 'ya'yan itace, inda a iya samun tuffa, a samu mangoro, a samu ayaba, a samu abarba, a samu kankana, dukkan nau'in kayan lambu wanda rai ke so. Uwa wannan lambun ce. Inta ahadahu birrihi, wanda idan ka sama mar abin da yake so ta hanyar ƙosar da shi, auraka ayyama iraqi, zai fitar da ganye mai banƙaye mai kyawu. Al'ummu ustazul asatizati allati, uwa malamar malamai ce, ita ce wadda ke fitar da malamai ta samar da su a faɗin duniya baki ɗaya. Abeban da muke amfani da su yanzu, wayoyin hannu ne muke amfani da su. Mun san kamfani ne mabambanta. Misali, kamfani ne ke samar da wayar Nokia, kamfani ke samar da wayar LG, kamfani ke samar da wayar Tecno, kamfani ke samar da wayar Xiaomi. Duk nau'o'in wayoyin da muke amfani da su kamfanoni ne mabambanta. Amma ta hanyar mu'amala yau da gobe mukan iya gane kamfanin da ya fi fitar da kaya masu kyau. Da haka, dan me zai hana ki yarda ke kamfani ce da ke samar da 'ya'ya maza da mata masu nagarta? Sai ya zama musabaka tsakanin ke da abuyarki ko ke da 'ya'yanki, kuna musabaka da ke da ita, wa zai fi samar da 'ya'yan da za su taimaka wa addinin musulunci. Idan wannan shine fatanki da burinki, to cikin nufin Allah sai ya zama mustaqbal ɗinki yayi kyau. Mu ɗauka ala babin misal, matan da an tashi an bar renon 'ya'ya a hannunsu, kuma tarihi ya rubuta kyawawan ayyukan 'ya'yan a cikin takardunsu. Ka ɗauki al'imamul a'azam Abu Hanifa, Allah ya da shi, ya tashi babu shi ta rene shi domin ya tashi cikin maraici. Amma ka duba tarihin Abu Hanifa, ya cancanta a rubuta tarihin shi da ruwan zinari. Dubi Muhammad ibn Idris na Shafi'i, ya tashi ƙarƙashin renon uwa, uwa ta rene shi, ya zama ɗaya daga cikin limamai guda huɗu na duniya baki ɗaya. Dubi Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad ibn Hanbal, uwa ta rene shi don ya tashi babu uba, amma ka dubi yadda ya zama. Dubi Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, wanda akan ɗauke shi a matsayin shugaban hadisi na duniya baki ɗaya. Littafin shi idan ka cire Alƙur'ani mai girma shine mafi ingancin littafi a ban ƙasa. Amma renon uwa ne. Yanzu wannan idan ka ce mar ɗan mace ne, yaban baba shi kai ko kuma zargin ta kai? Yaban ta kai. Baba shi ta jajirce, ta zage dantse akan shi ta hanyar addu'a da samar ido har ya zama abin da ya zama. Abin al'ajabi ko abin mamaki, kamar abin da malam ya faɗa, lokacin da take da cikin shi, shi Imamul Bukhari, tana da manufa akan ɗanta. Idan Allah ya bata ɗa namiji, tana da hadafi akan shi, tana da babban fatan ya zama shugaba a addinin. Abin mamaki, lokacin da aka haife shi, sai aka haife shi makaho, baya gani. Har sai da ya damunta ya fara zama wani, sannan uwar ta fahimci makaho ne. Ta tuntuɓi likitocin da ke duba idanu, aka ce mata makaho ne, kuma haka Allah ya halicce shi. Amma da ke akwai kyakkyawan hadafi tare da ita, ta dukufa ta hanyar yin addu'a, tana gaya wa Allah damuwarta da kokenta da manufarta akan ɗanta, manufa ce ta addini. Aka wayi gari ba tare da sa hannun wani likita ba, idan ɗanta ya buɗe. Akwai manyan jagorori irin su Ibn al-Jauzi, Allah ya masa rahama, wanda ‘yar uwar mahaifin shi wadda ya tashi a hannunta.
Kama hannun shi ta bi makarantu wurin malamai ta ce a koya wa ɗan ɗan uwanta karatu a kuma yi masa addu'a. Sai ga ɗaya daga cikin malamai yake cewa ƙalla ma kake samun malamin da ya ɗauki alƙalami ya yi rubutu ya tara tasanif da yawa irin Ibn al-Jawzi, amma wa ya assasa shi? Mace ce. Haka tarihi ya jero wa'annan malaman har abin da ya kwaka irin su Imamu Shinqiti, Allah ya masa rahama, irin su Ibn Baz, wanda sun tashi ƙarƙashin kulawar iyaye mata. Kar mu tafi da nisa. Abdurrahman Sudais, wanda limamin harami ne. Karanci ka shiga garin masallata ka ce Abdurrahman Sudais ba san shi ba. Shi yake faɗa da bakin shi cewa lokacin da ya tashi yana ƙarami ya ce baya jin magana. Ya ba wa mahaifiyar shi wahala. Duk wani abin da za a yi a gida a ce kai, to shi ne zai yi. Amma abin da ya aikata baya gardama. Da zarar an zo aka ce wani kai ne kai kaza, zai ce eh ni ne. Me yasa kai haka nan kawai? Yace abin da ba zai manta ba, Larabawa suna da wata ɗabi'a na hanyar su shirya wata rana ta musamman, sai a gayyaci 'yan uwa da abokan arziki a zo a wuni a ci abinci a wannan gida. Suna da wannan ɗabi'a. Ran nan mahaifiyar shi ta gayyaci abokan arziki da 'yan uwanta, ta shirya musu walima da za a zo a wuna a gidanta a ci abinci. Inda aka shirya abincin, komai abincin ya zama ready, ana jiran lokacin da aka alƙawalta ya cika a shiga a ci abincin. Daɗinta da farin cikinta, Abdurrahman Sudais baya gida. Bata san lokacin da ya shigo ya shiga ɗakin abincin ba, duk abin da ke cikin ɗakin sai da ya ɓata shi. Ya yi kace-kace da shi, ya haɗa shi da ƙasa. Lokacin da aka yunƙuro aka shigo, sai aka iske abincin duk an dagula shi, an cabula shi wuri ɗaya. Tana zuwa ta kalli wannan ta ɓata rai, ta ce ta san ba wanda ya wannan sai wani, amma a ina ya shigo? Tana dubawa sai ta gan shi a bayan ƙyaure a aji. Ta ce masu wane kai ne kai kaza? Ce mata shi ne. Me yasa kai? Ya ce haka nan. Ya ce abin da baya mantawa a wani lokacin da ta kama hannun shi, abin da kowa ya tsammanin dukan shi za ta yi. Ta ce mar Allah ina roƙonka Allah ka shirya da ɗana. Kaga yadda halin shi da ɗabi'an shi yake. Allah ina roƙonka ka shirya da shi. Addu'an farko kenan. Abu na biyu ta ce Allah ina roƙonka ka sanya shi ya zama hafizin Alƙur'ani. Abu na uku ta ce ina roƙonka Allah ka sanya shi ya zama limamin harami. Wannan da bakin shi yake faɗa. Yanzu addu'an bai ansu ba? Limamin harami ne, hafizin Alƙur'ani ne. In ma ka ce limamin duniya ba ka yi laifi ba.
Shi ne shugaban limaman haramin guda biyu.
Shi ne shugaban limaman haramin guda biyu baki ɗaya. Yanzu kaddara da baki ta ɗaga ta ce ala wadanka, duk wanda ya ji ciwo ita ya taya. Amma yanzu wanda ya zama yanda ya zama, duk wanda ya yi murna ita ya taya. Me yasa namu matan ba su da plan irin wannan? Ba su da tsari irin wannan wajen samar da 'ya'ya na gari. Na rantse da wanda raina ke hannun shi, ɗanki yana da buƙatar addu'arki sama da gatan abinci da zaki masa ko gatan abin sha ko gatan tufafi. Don ɗabi'armu da halinmu, mazanmu da matanmu, muna son mu yi 'ya'yanmu gata ta hanyar ba su abinci mai kyawu, ba su abin sha mai kyawu, tunka musu tufafi irin wanda ake yayi, inda hali makaranta sai ka zaɓa ɗanka yi. Wallahi addu'a, buƙatuwar 'ya'yanmu zuwa ga addu'a a bakunanmu a matsayinmu na iyaye ya fi buƙatuwarsu zuwa ga abincin da za mu ba su. Wata uwar da za ta yi tunani yaushe rabon da ta tashi cikin dare ko bayan lokutan addu'a ta yi addu'a cewa Allah ina roƙonka ka shirya min da 'ya'yana, Allah ka shirya da wane, Allah ga fata na addini a kan shi. To ashe abu ne plan, tsari ake yi sannan 'ya'ya su zama na gargaru. Tambayoyi da nake so in yi mana ‘yan kaɗan ne, kuma ku nake son ku bani ansa. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin addinin musulunci, shine Ibn Sirin, Allah ya masa rahama.
Ya shiga wani masallaci daga cikin masallatai, sai ya iske wani yaro yana sallah. Yanda ya ga yaron yana sallah, kai ka ce icce ne aka kafa a tsaye. Alamun yaron akwai tarbiyyan addini tare da shi, domin yana sallah irin sallar da manzon Allah ya koyar. Sai al'amarin yaron ya bashi mamaki, al'amarin yaron ya ƙayatar da shi, ya bashi sha'awa. Lokacin da ya kare sai ya zo nan yaro ya zo, sai ta ɗan gidan waye kai? Sai ta mahaifa na sun rasu duka guda biyu, uwa da uba. Amma dududu yaron shekarun shi bai wuce shekara 10 ba. Wannan sai tausayi ya kama shi, sai ta ko za ka yarda in zame ma uba, in baka kulawar da uba ke ba ɗan shi? Sai ta masa na yarda, amma da sharuɗa guda biyar. Ya ce wanne ne? Ya ce abu na farko, idan na ji yunwa za ka iya bani abinci? Ya ce zan iya baka abinci har sai ka ƙoshi. Sai ce na biyu, idan na ji ƙishirwa za ka iya bani ruwa? Ya ce zan baka ruwa har sai ka ƙoshi. Abu na uku, idan ba ni da tufafi za ka iya mun ɗinki? Ya ce zan iya maka ɗinki har sai ka gamsu. Ya ce abu na huɗu, idan ba ni da lafiya za ka iya bani lafiya? Ya ce wannan fa zan dai baka magani, idan Ubangiji ya kaddara za ka warke ka warke. Sai ce abu na biyar, idan na mutu za ka iya raya ni? Ya ce ba zan iya ba. Sai ce to ina baka shawara, ƙyale tsakanina da mahalicci na, shi zai iya maka, ba za ka iya ba. Mun fahimci wannan? Akwai sako da wannan kissar ke ɗauke da shi a matsayinki na uwa. Ban san watakila a cikin ku akwai wadda za ta ba wani fahimtar ta a babin tarbiyya a nan wurin ba. Akwai wani sako guda muhimmi, ko in ce akwai saƙonni, amma wani sako guda ɗaya wadda wata ta fahimta ƙarƙashin wannan kissar ta Ibn Sirin da wannan yaron a masallaci. Na'am. Alaikum salam.
Malam, saƙon da yake cikin tattare da wannan mafi girma shine tauhidi.
Shine tauhidi.
Tauhidi.
Alhamdulillah. Sako mafi girma da ke cikin kissar shi da tauhidi. Allah saka maka. Mun fahimta? Yaron ya samu tarbiyya akan tawakkali, dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar abin da 'yar uwa ta faɗa, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka shine zai tabbata. Abin da Allah bai yi maka ba, ba zai yi ba. To sai nake son mu fahimci tarbiyya ba a tsintarta akan titi. Idan har tunkiyar da ke gidanka za ta fi ɗanka samun kulawarka, bangarar da ɗanka zai tashi zan mutumin kirki. Ka shigo gida, tunkiyar da ke gidanka, wai tumakin nan tun yaushe rabansu da gida tun ɗazu, kai aje a bazama a nemo su, saboda gudun kada ɓarayi su ɗauke su. Amma za a wuni shar ba ga ɗanka ba, har zuwa lokacin rufe gida. Ina yaron ya tafi, da wa yake tare, waye abokin shi, shi baka jin tsoron kada shaiɗan ya farauci ɗanka. To ina ga 'yan uwa, lura da lokaci, wasu kisas ne guda shida da nake son yi ma tambaya akan su, amma da izinin Allah za mu haɗu wani lokaci domin mu tattauna akan waɗannan al'amura, saboda fagen tarbiyya ne. Wannan kuma lura da malam suna kan hanya. Abinda idan ku ya nuna muku jiya kuka gani, malam ya wuni a tsaye kuma yana karantarwa. Muna fatan Allah ya saka mata alkhairi, wanda muna sa ran insha Allah za mu yi ban kwana zuwa jimawa kaɗan da malam kuma zai hau hanyar shi. Muna godiya da waɗannan malamai da suka zo suka amfana da mu. Addu'ar mu da fatan mu, darussan da muke samu a wannan masallaci mai albarka, don masallacin shi karan kanshi shaida ne dangane da alkhairan da ake fitarwa a wannan masallaci, karantarwar da ake yi. To fatan mu abin ya zama hujja gare mu gobe alkiyama, ba hujja akan mu ba. Kuma ina ga akwai a certificate za a raba na samfur ko? Yawwa, to ga sunan za a kirayi wasu ɗaiɗaiku wanda su ne za a bawa, kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya sa malam ya tafi, to sauran za a same su a hannun wannan kwamiti.